أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana yammacin yau 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1443. A jiya mun kai ƙarshen Suratul Baƙara a cikin darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. A yau za mu shiga sura ta uku, ita ce Suratu Ali Imrana, ko kuma ana kiranta Alkanz, ko kuma Al'aman, ko Suratul Istighfar, ko Suratul Taiba, ko Az-Zahra. Duk wa'annan sunaye ne na Suratul Baqara. Idan ka ɗauko sura ta farko ita ce Suratul Fatiha, sura ta biyu ita ce Suratul Baqara, sura ta uku ita ce wannan surar da za mu shiga a yau, Suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran sura ce wanda aka saukar da ita a Madina. Kuma kamar yadda yake Suratul Baqara ya bayyana mana iri taurin kai da kuma ta'addanci na Bani Isra'ila, musamman Yahudawa a cikinsu. To ita kuma Suratu Ali Imrana, dalilin saukar da ita, Allah ya saukar da ita don ya tona wa waɗanda suke nasara su kuma irin ta'addancin da suke a cikin duniya, kuma suna ikirarin cewa su ma suna kan wani addini ne, suna bin wani annabi ne daga cikin annabawan Allah. Dalilin saukar da wannan surar, akwai nasaran Najirana. Su nasaran Najirana sun yi waga ta musamman suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina, ba don kome ba sai don su yi garduma da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mas'ala ta matsayin Annabi Isa alaihi salam. Sun samu labari ga annabin Allah ya fito yana Madina, yana kiran mutane zuwa ga tauhidi, kuma daga cikin karantarwansa yana wayarwa mutane da kai cewa Annabi Isa annabin Allah ne kuwa bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba. To suka niƙo gari daga Najirana, tsakaninsu da Madina akwai nisan gaske, sun kai mutane mahaya kamar mutane 60 hakan nan. Daga cikinsu akwai shugabanninsu guda uku, babban malaminsu da kuma mai ba da shawara a cikin ƙasarsu, hakanan kuma da sarkinsu. Bayan sun zo sun sauka Madina, suka gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin masallacin Madina. Suka tashi suka yi sallarsu ta nasara, suka kalli Baitul Maqdis. A bainar jama'a Annabi sallallahu alaihi wasallam shi iyalai su suka gama sallansu, suka zauna a Madina kwanaki da yawa suna tattaunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin su ce Annabi Isa Allah ne, saboda ai Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Isa, sa'an nan kuma Annabi Isa yana tada matattu. Duba da cewa Annabi Isa yana tada matattu, suka ce shi Allah ne. Wani lokacin kuma suka ce ɗan Allah ne, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ce wa ruhun minhu, Ɗan Allah ne, gashi kuma an haife shi bai da mahaifi. Wani lokaci kuma su ce shi ne na ukun alloli, akwai Allah, sa'an nan kuma mahaifiyar Annabi Isa ita ma Alliya ce, shi ma Annabi Isan Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi iya ƙoƙari ya dawo da su akan ta hanya, ya musu tambayoyi har ya ƙure su, ya ce musu ba kwa ganin cewa Annabi Isa alaihi salam zai mutu, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki rayayye? Suka ce sun tabbatar da haka. Ya ce musu to ai ya kyautu ashe kun siffanta ɗa ya siffantu da mahaifinsa, tunda ko Allah Maɗaukakin sarki rayayye ne bai mutuwa, don haka bai kamata kuma ashe ɗansa ma yana mutuwa ba, bai ɗau siffar mahaifinsa ba kenan. Sa'an nan ku duba ku ga Annabi Isa alaihi salam yana ci yana sha kuma yana shiga bayi, ko ba haka ba? Suka ce yanzu a aƙidar ku haka nan Allah Maɗaukakin sarki yake? Suka ce a'a. Da sauran dai tambayoyi da yawa Annabi Isa ya ƙure su, amma gaba ɗaya suka nace suka tsaya sai jayayya. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ce to ya kirawo su zuwa ga mubahala. Mubahala ita ce idan mutane suka yi gardama su haɗu su ce yanzu mu tsine wa duk wanda yake maƙaryaci. To nan fa manyan suka ce to kun ga wannan mu rabu da shi, illa iyaka kada mu yadda mu tafi, amma kada mu yi mubahala da shi, shi annabin Allah ne. Da zaran mun yi mubahala da shi, ba a taɓa mubahala da annabin Allah ba face waɗanda suka yi mubahala da shi Allah ya halakar da su. Da haka suka ƙi wannan mubahala, suka tattara kayansu suka yi gaba suka koma. To dalilin saukar da wannan surar kenan. Allah subhanahu wata'ala ya jagorance mu a cikin fassara waɗannan ayoyi. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya amfana mu da abin da muke saurara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wannan sura da haruffa guda uku, kamar yadda ya buɗe su da suratu Baƙara, ya ce Alif Lam Mim. Malamai suka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah shi kaɗai ya barwa kansa sanin menene takamaiman fassaran waɗannan haruffa guda uku. Amma malamai suka ce duk yadda take dai abinda harufan ke nunawa, Allah Maɗaukakin sarki yana ƙalubalantar mushirkan Makka da sauran mushirkan Larabawa waɗanda suka ƙaryata Alƙur'ani, suka ce magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba maganar Allah ba. Da haka Allah yana gaya musu cewa Alƙur'anin gaba ɗayansa daga suratul Fatiha har zuwa suratul Nas an yi tarkibinsa, an gina shi ne akan huruful hija'iyya waɗanda su ne daga alif zuwa ya. To tunda ko Alƙur'ani bai fita daga cikin waɗannan harufa ba, su ma Larabawa ina laifi su tattaro larabcinsu da waɗanda suka ƙware akan harshen larabci, waɗanda suka iya magana a cikinsu, sai su kawo abin da yake kwatankwacin Alƙur'ani ko da gwargwadon dai surori 10. A wani gun Allah Maɗaukakin sarki ce kai ko da sura guda ɗaya, bayan shan baya dama ya ce musu su kawo Alƙur'anin gaba ɗayansa. To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙalubalance su da wa'annan harufa, suka iya ƙoƙarinsu Suka ga ba za su iya ba, Allah Maɗaukakin sarki ce, fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Qul la in tab'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Allah ya ce ba za ku iya ba, da ma a ce mutane da aljani na farko da na ƙarshe gaba ɗaya za su haɗu su yi taron gayya su zo saboda su kawo abin da yake kwatankwacin Alƙur'ani, sura guda ɗaya tilau wanda take tsayinta kamar Suratul Kautsar, ayoyi guda uku, shine sura mafi ƙanƙanta daga cikin surorin Alƙur'ani, mafi ƙarancin ayoyi. To Allah Maɗaukakin sarki ce ba za su iya ba. Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu, shi Allah Maɗaukakin sarki, la ilaha, babu abin bauta da gaskiya sai shi, illa huwa, sai shi Allah Maɗaukakin sarki. Dalilin da yasa kuma ya zama shine kaɗai abun bauta, duk su Uzairu ba abun bauta bane, Annabi Isa ba abun bauta bane, saboda shi alhayyu rayayye ne, rayuwan da ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Da haka raddi akan wato nasaran Najirana da suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su fahimci cewa Annabi Isa shi yana da farko, hakanan kuma yana da ƙarshe. Da haka shi Allah wanda yake abun bauta kuma siffarsa ce ta farko ya zama bai da farko bai da ƙarshe. An gane ko? Alƙayyumu, wanda yake kuma tsayayye da kansa. Cewa aka musu kenan, ku duba ku ga Annabi Isa shi yake gudanar da kansa komai da komai. Ai akwai wanda yake tsayen masa da harkokinsa da rayuwansa da lafiyansa da komai ɗinsa, akwai wanda yake gudanar masa da wannan. Da haka bai siffantu da siffofi na ilahantaka ba, bare ma su kira shi cewa abun bauta ne. Idan har sun ce Annabi Isa abun bauta ne, Allah ne, to ya nuna cewa kafin Annabi Isa me ake wa bauta? Bayan Annabi Isa kuma daga nan kuma sai a daina bauta kenan? Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu cewa a'a, wanda yake buƙatar bauta Allah Maɗaukakin sarki shi ake mar bauta. Kamar bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun san an samu sahabbai sun samu kansu a cikin tashin hankali sosai. Wa'ansu daga cikin sahabbai suka yi tsayin daka suka ce duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu sai sun kashe shi. Annabi bai rasu ba, Annabi yana nan raye. Sanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba Sayyidina Abubakar ƙarfin hali ya zo ya tsaya, ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda dama yake bautawa Annabi Muhammad, to yau Annabi Muhammad ya rasu, sai ya daina bautarsa. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun. Wanda ko dama bautansa yana wa Allah ne, to ai Allah yana raye. Dama Annabi manzon Allah ne, shi kaɗai ya rasu, amma addinin Allah bai rasu ba, shi Allah da ake masa bauta bai rasu ba. Ya ce musu wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ko ba haka ba? Ah, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine farkon annabawa? Ba shine ba. Idan ba shine farkon annabawa, ina ragowar annabawan? Ba dukkan su Allah ya karɓi rayuwarsu ba? To me yasa shi Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi rayuwarsa ba? Har a tsaya ashe bai mutu ba, yana nan yana raye. Ya mutu mana. Da haka sai hankalinsu ya dawo, suka fahimci cewa eh, dama Allah ya ce musu annabi zai rasu, annabi ya rasu. Yanzu kawai abin da ya rage musu, su ma su tashi su tsaya a matsayin annabi, su rinka yaɗa addinin musulunci kuma su ci gaba da bautawa Allah Maɗaukakin sarki. To kowane annabi a bayansa akan samu irin wannan tashin tashina. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yake gaya wa su wa'annan nasaran Najirana cewa abin da suke a kai na riƙe Annabi Isa Allah ko ɗan Allah ko na ukun alloli, wannan laifi ne kuma wannan shirka ne. Sai Allah ya ce nazzala alaikal kitaba bil haqq. Kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nazzala alaikal kitaba, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar maka alkitaba littafi, bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima baina yadai, yana mai gaskata abin da ke gabaninsa. Wa anzala taurata wal injil, hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da littafin attaura wal injil, da littafin injila, min qablu, kafin a saukar da alqur'ani. Tun ba a saukar da alqur'ani ba, su wa'annan littattafai guda biyu aka saukar da su. Hudan linnasi, Dan su zama shiriya ga mutane. Wa anzala al-furqan, sa'annan Allah madaukakin sarki ya saukar da al-furqan. Innal ladhina kafaru bi ayatillah, lalle waɗanda suka kafirta da ayoyin Allah suka ki imani da su, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani a wurin Allah ranar gobe kiyama, ko ma tun nan duniya. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne mai tsananin iko, zuntiqam, ma'abutin ɗaukan fansa ne. To anan da Allah maɗaukakin sarki ce nazzala alaikal kitab, a can gaba kuma sai ya ce wa anzala taurata wal injil. Bambancin da ke tsakanin nazzala da anzala, duk inda aka ce nazzala ana nufin an saukar da alkur'ani lokaci zuwa lokaci, an gane ko? Kamar yadda aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam alkur'ani, wato gwargwadon yadda bukata ta taso. Wani lokacin tsakanin aya da aya ko sura da sura akan samu kwana guda, wani lokacin mako guda, wani lokacin wata guda. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya karkasa alkur'ani lokaci zuwa lokaci aka rinka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi anzala akan saukar da shi ne gaba ɗaya littafin karo ɗaya, kamar su littattafan attaura da linjila, duk Allah maɗaukakin sarki ya saukar da su ne akan annabawan nan a karo ɗaya Allah ya saukar da su. Da haka Allah maɗaukakin sarki ce nazzala alaikal kitaba bil haqq, an saukar maka da littafi, alkitabu ana alqur'ani mai girma. Bil haqqi yana ɗaukan abubuwa guda biyu. Abu na farko, duk bayanin da ke cikin alkur'ani na tarihin al'ummomin da suka gabata gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. Duk abin da Allah maɗaukakin sarki ce abu mai kyawu, da gaskiya ne, abu mai kyawu ne. Idan Allah ya ce abu kaza kuma bai da kyawu, gaske ne, abun bai da kyawu. Idan Allah maɗaukakin sarki ce abu kaza shirya ne, to da gaske abu kaza ɗin shirya ce. Idan ya ce abu kaza kuma ɓata ne, to da gaske abu kaza ɗin ɓata ne. Duk abin da ke ciki bayanai gaba ɗaya wato na gaskiya, an gane ko? Sa'an nan a hannu guda da Allah ya ce bil haqqi, wato yana ɗaukan bisa ga cancanta. Allah maɗaukakin sarki ya halicci mutane, sa'an nan kuma ya ga bai dace da ashe mutane sun zauna babu littafin da ke jagorantar su ba. Ina bata an gane. Da haka idan aka kyale mutane babu littafi, ba su da abin da za su bautawa, dole za su ƙirƙiro wa kansu abin da za su masa bauta, sa'an nan kuma za su ƙirƙiro wa kansu wani littafi. Kamar yadda muke gani, kowace ƙasa daga cikin ƙasashen duniya ba suna da littafin kundin tsarin mulkinsu ba, sun ƙirƙiro wa kansu. To Allah maɗaukakin sarki ya san ‘yan adam suna da irin wannan buƙatar. To kafin ma su ƙirƙiro wa kansu, Allah maɗaukakin sarki shi ya saukar da Alƙur'ani don ya cancanta a saukar da Alƙur'ani. Shi ne kaɗai littafin da ya kamata ya jagoranci duniya gaba ɗayanta. Ba a buƙatar sai kowace ƙasa ta ayyana wa kanta ga kundin tsarin mulkin su. Da haka abin da kake a wannan ƙasar, idan ka fita ka je wata ƙasa ka aikata shi laifi ne, amma a ƙasanka in ka aikata ba laifi ba. Ko kuma abin da kake yi a ƙasanka idan laifi ne, idan ka je wata ƙasa kana iya aikatawa ba laifi ba. Allah maɗaukakin sarki shi ba haka ya dace duniya su kasance ba. Ya kamata idan laifi ne a nan Najeriya, to kasancewa duk inda ka je a duniya abu kaza laifi ne. Idan kuma abu kaza ɗin ba laifi ba ne a nan ƙasar, to duk duniyar da ka je abu kaza ɗin ba laifi ba ne. Haka ya kamata mutane su kasance, ko ba haka ba? Yawwa. To Allah maɗaukakin sarki ce Alƙur'ani an saukar da shi bisa ga cancantar cewa Allah ya cancanta ya saukar mana da Alƙur'ani, shine mahaliccinmu, shi zai tsara mana abin da ya kamata mu yi. Sai Allah ya ce musaddiqan lima baina yadayhi, shi Alƙur'ani yana mai gaskata abin da ke gabaninsa. Wato kun ga kaman Annabi Musa, Annabi Isa da sauran annabawan da suke kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan su sun zo kafin a saukar da Alƙur'ani, ko ba haka ba? To Alƙur'ani bai ƙaryata annabi ɗaya daga cikin annabawan nan ba. To tunda ko Alƙur'ani bai ƙaryata su ba, ina dalilin wani zai yi ikirarin cewa yana bin Annabi Isa amma kuma bai bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakanan kuma Alƙur'ani yana gaskata littattafan da ke gabaninsa, su Attaura da Linjila da Zabura gaba ɗaya abinda Alƙur'ani yake karantarwa shi suke karantarwa. Ya aka yi kuma su suka bambanta, Suka ce suna bin littafin Attaura ko littafin Linjila, amma kuma sun kasa aikata abin da Alkur'ani ya ce a aikata. Menene dalilin haka? Ya nuna cewa su ɗin maƙaryata ne, ba su bin littattafansu sau da ƙafa. Alal misali, yanzu mutum ne ya ce da ya tashi a nan ya bi hanyar Kaduna kuma za shi Kaduna ne, sai dukkan mutanen nan da suka bi wannan titin gaba ɗaya kowa ya tabbatar cewa ba a gan shi akan titin Kaduna nan ba. To da Allah, wannan mutum akwai kamshin gaskiya cewa ya bi titin Kaduna kuwa? Ko dai titin Lokoja ya bi? Ɗayan biyu, ko da gangan ya ma mutane ƙarya ko kuma ya ɓata hanya. To abin da ayoyin Alƙur'ani ke nuna mana kenan, duk wanda ya ikirarin cewa yana bin annabi daga cikin annabawan Allah, ko yana bin wani littafi daga cikin littattafan Allah, sa'an nan kuma aka ga ayyukansa da harkokinsa da addininsa ya bambanta da abin da Alƙur'ani ya karanta, to ƙarya yake. Littattafan Allah gaba ɗayansu hanya ɗaya suke bi, hanya ce ta tauhidi, kaɗai ta Allah Maɗaukakin Sarki da bauta. Ko da ya kasance daga cikin waɗannan littattafan akwai bambanci na shari'o'i, amma dai asalinsu abu ne guda ɗaya. Ina ba ta an gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana cewa Alƙur'ani yana daidai, yana karantar kwatankashin abin da Attaura ke karantarwa, yana karantarwa kwatankashin abin da Injila ke karantarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kira ne akan kwatankashin abin da sauran annabawa gaba ɗaya suka zo suka yi kira a duniya. Sai Allah ya ce wa anzala Taurata wal Injil. Attaura da Injila da suke ikirarin cewa suna bin wa'annan littattafan, su ne suka halatta musu abin da Allah Maɗaukakin Sarki ce haramun, su suka haramta musu abin da Allah Maɗaukakin Sarki ce halas. Allah ya ce ai shi ya saukar da wa'annan littattafan. Akwai abin da za su zo su gaya masa a cikin wa'annan littattafan wanda shi bai sani ba? An gane ko? Akwai wata aya ko wata kalima wanda Allah Maɗaukakin Sarki bai san da ita a cikin littafin Attaura ba? Allah ce shi ya saukar da wa'annan littattafan. Don haka Attaura, Allah ya saukar da littafin Attaura akan Annabi Musa alaihi salam. Da wannan littafin kuma Annabi Musa ya shiga da hukunta mutanensa, ya ci gaba da karantar da su har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, ya bar annabi a bayansa. Wannan annabin ya ci gaba da ɗaura su akan littafin Attaura har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da littafin Injila. Shi kuma Injila kaman sharhi ne ma na littafin Attaura, bambance-bambancen ‘yan kaɗan ne a ciki kawai, illa iyaka an zo an bayyana musu abin da ya shige musu duhu a cikin littafin Attaura. To an saukar da wa'annan littattafan guda biyu, Allah ya ce min qablu, kafin a saukar da Alkur'ani, hudan linnasi. Ba komai yasa Allah ya saukar da wa'annan littattafan ba don su shiryar da mutane da al'ummomin da suke rayuwa a zamanukan su, ya za a bi Allah Maɗaukakin Sarki, ya za a kaɗaita Allah da bauta. To wa anzal alfurqan, Allah Maɗaukakin Sarki shi kuma sai ya saukar da Alfurqan. Shi Alfurqan, malamai suka ce Alqur'ani Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi. Da haka tunda ya riga da ya ce a can nazzala alaikal kitaba, to bai ambaci sunan littafin ba, a nan sai ya ambaci sunan littafin, ya ce wa anzala alfurqan, shi ya saukar da wannan Alfurqan din bayan ya saukar da wa'ancan littattafai guda biyu. Wa'ansu malamai suka ce a'a, Alfurqan ya tattara dukkan sauran littattafan da Allah Maɗaukakin Sarki bai ambaci sunayensu ba, kamar su Zabura, kamar su Sufi Ibrahim da makamantansu, gaba ɗaya suna cikin Attaura. Kamar Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya ce ya saukar da nazzala alaikal kitaba, na saukar da littafi a kanka, Alkur'ani mai girma. Ya ce wa anzala Taurata wal Injil, ya saukar da littafin Attaura da Injila. A madadin yayin kajero wa'annan littattafan ɗaya bayan ɗaya, sai ya jumlace su gaba ɗaya, ya ce wa anzala alfurqan. To abin da ake kiran alfurqan, abin da ke raba tsakanin ƙarya da gaskiya, abin da ke bambanta maka shirya da ɓata. An gane ko? To sauran littattafan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar gaba ɗaya siffofinsu kenan, suna bayyana wa al'ummomi menene gaskiya, menene ƙarya, menene shirya, menene ɓata, ina ne hanyar tsira, ina ne hanyar halaka. To abin da littattafan Allah Maɗaukakin Sarki suke shiryarwa kenan. Allah ya sa mu gane. To Allah Maɗaukakin Sarki ce bayan bayanin nan mai gamsarwa, innal ladhina kafaru bi ayatin lahi, lalle wa'anda suka kafirce wa ayoyin Allah, kama diga Al'ummomin da suka shuɗe da waɗanda suke rayuwa a lokacin da ake saukar da wannan Alƙur'ani, da waɗanda za su zo a bayansu kamar su mu, da waɗanda za su zo a bayanmu gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana kace da cewa duk wanda ya kafirce wa waɗannan ayoyin, lahum azabun shadid, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya gana musu azaba mai tsanani, azaba mai raɗaɗi a nan duniyarsu da kuma lahirarsu. Wallahu azizun zuntiqam, Allah Maɗaukakin Sarki azizun mabuwayi ne, zuntiqam ma'abocin ɗaukan fansa. Don ya zama na cewa ka san azaba nau'i biyu ne. Idan aka ce azaba, ka zo kama mutum azaba, tana da sauƙi sama da ashe maka cewa mutumin shi ya maka azaba, yanzu ka zo ɗaukan fansa, ko ba haka ba? A duk inda aka ce mutane sun je ɗaukan fansa, to abin da za su yi yana da munin gaske. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki shi iri azabar da zai gana wa waɗanda suke kafurai, azaba ce ta ɗaukan fansa, ba azaba ce wanda za a fara musu ba. A'a, sun riga da sun ma Allah Maɗaukakin Sarki taurin kai da ganganci a duniya. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki a shirye yake ya rama wannan gangancin da suka yi da kuma sabon Allah da suka yi. Allah zai musu azaba na ɗaukan fansa. Da haka kowa ya yi hattara, ya kiyaye kansa. Kada mu rinƙa jin labarin cewa Yahudawa sun yi kaza, Nasara sun yi kaza, da haka mu ɗau cewa wai su ne kaɗai idan suka yi laifi Allah zai azabtar da su. A'a, mu ɗin ma idan ba mu bi Alƙur'ani sau da ƙafa ba, idan muka ma Alƙur'ani iri yadda Yahudawa suka wa Attaura, ko muka ma Alƙur'ani yadda Nasara suka ma Injila, to mu kwana sanin cewa mun watsar da Alƙur'ani ko mun wulaƙanta Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai ƙyale mu ba. Kada ka ji kuma ashe ka an ƙaryata ayoyin Allah ka zata sai ka ƙaryata Alƙur'anin ka kaɗinsa. A'a, kalima ɗaya ta Alƙur'ani idan baka yadda da ita ba, ko ka ƙaryata ta, ko ka ƙi aiki da ita, to ka san cewa ka ƙaryata Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, Allah ya datar da mu. Na'am.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ce inna Allah, lalle shi Allah Maɗaukakin Sarki, la yakhfa alaihi shay'un, babu wani abu wanda yake ɓoye wa Allah Maɗaukakin Sarki, fil ardi, abu yana cikin ƙasa ne, wala fis sama'i, hakanan kuma babu wani abin da yake cikin sammai wanda zai fake wa Allah Maɗaukakin Sarki bai san da shi ba, ko Allah Maɗaukakin Sarki bai iya ganin sa ba. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki kamar yadda abu yake bayyane, daidai ne abin da yake ɓoye ma Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da shi kuma yana ganin sa. Wannan ke nuna mana cewa kada ka yadda ka yaudari kanka kana tunanin cewa ka yaudari Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ayyukanka na ibada, a cikin harkokinka na yau da kullum. Duk abin da za ka yi, ka yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai tsiratar da kai a ranar tashi alƙiyama. Huwa allazi yusawwirukum, yana daga cikin kamala na iliminsa da shikowa na iliminsa, shine wanda ya suranta ku fil arhami, a cikin mahaifan iyayenku. Al-arham jam'i ne na rahim. Rahim shine inda ɗa ke zama a cikin cikin mahaifiya. An gane ko? To wannan inda ɗa ke zama, Allah Maɗaukakin Sarki shine ya suranta ku a cikin wannan. Kaifa sha, yanayi yadda ya ga dama. La ilaha illa huwa, Allah Maɗaukakin Sarki ce babu abin bauta da gaskiya sai shi Allah, al-aziz, wanda yake mabuwayi, al-hakim, mai hikima. Abinda ayar ke nuna mana cewa wai ana gaya wa su Nasara, ana musu raddi cewa da suke ikirarin cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne ko makamancin haka, su san da cewa Annabi Isa ya taɓa zama a cikin cikin mahaifiyarsa na tsawon lokaci mai tsawo. To da Allah kuma ya zauna a cikin irin wannan yanayin, ina Allahntakar take? An gane ko? Sa'an nan kuma shi Annabi Isa karan kansa suranta shi aka yi.
Surantawa shine Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin, fi shakki, fi raibin min al-ba'th ko yawwa, fa inna khalaqnakum min dhakarin, fa inna khalaqnakum min turabin ko, thumma min nutfatin, thumma min alaqatin, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin, thumma nukhrijukum tiflan, thumma litablughu ashuddakum ko. A cikin Suratul Mu'minun kuma Allah Maɗaukakin sarki ce, thumma khalaqana an-nutfata alaqatan, fa khalaqana al-alaqata mudghatan, fa khalaqana al-mudghata idhaman, fa kasawna al-idhama lahma. Wannan yana daga cikin nau'i na surantawa, ko ba haka? Allah ya halicci ɗan adam daga ƙasa, sa'an nan aka juya halittansa ya koma ya zamanto maniyi, aka juya halittansa ya zamanto gudan jini, aka juya halittansa ya zamanto tsoka, aka juya halittansa ya zama ƙashi, fakasaunar izama lahman ko, aka juya halittan yanzu aka lulluɓe wa'annan ƙasusuwa gaba ɗaya da nama kafin aka hura masa rai. Shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana ya ma abun yake, kwanaki nawa nake canza wannan halittar. Ashe inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Kowace halitta kafin ta canza a yanayin da take a sauya mata matsayi sai ta zauna tsawon shekara 40, kwana 40. Sai ta zauna kwana 40 kafin ta tashi a wannan matsayin ta koma matsayi na gaba, matsayi na gaba kuma kwana 40, matsayi na gaba kwana 40. An gane ko? To wanda yake ake caccanza masa wa'annan matakan ya cancanta kuma ya zo duniya, sa'an nan sai a ce kuma shi Allah ne, a rinka masa bauta? Bai cancanta ba. To da haka Allah Maɗaukakin sarki ce, huwa allazi yusawwirukum fil arhami, shi yake suranta ku a cikin cikin mahaifanku, fil arhami kaifa yasha, a yanayin yadda ya ga dama. Shi ya ga dama ya suranta ka kai baƙin mutum ne. Shi ya ga dama ya suranta balarabe balarabe ne. Shi ya ga dama ya suranta bature bature ne, ba indiye ba indiye ne, mutumin shaina mutumin shaina, ko ba haka ba? Da zaran ka gansu kana iya bambanta su. Allah ne ya ga dama ya suranta su haka. Amma in ba haka ba, ya ga dama bature sai a fiddo shi a nan ƙasar. Uwa da uba gaba ɗaya baƙaƙe ne, amma shi sai ya fito farin fata sol. Ko ba haka ba? Ana samun haka ko ba a samu? Yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Ya ga dama ya suranta ka tun a wannan lokacin kai ɗin dogo ne, ana haifanka sai ka kama tsayi kawai, ka zo ka fi mahaifinka da mahaifiyanka da duk sauran watakila dangin ku tsayi. Allah ne ya suranta ka dama haka. Ya ga dama ya sanya ka gajere, dukkan danginku masu tsayi ne, amma kai sai ka fito gajere, ko ba haka ba? Ya ga dama ya suranta ka kana da kyawu kaman Annabi Yusuf alaihi salam. Ina fata an gane. Ya ga dama kuma ya suranta mutum wanda yake mummuna kaman Iblis. Dan Iblis idan ana suranta shi, kun ga ba a ganin sa, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ɗal'uha ka annahu ru'usu shayatin. Da azara an ce maka kawunan shaidanu, ka san ko ba za su yi kyawun gani ba. Kan shaidan ina zai yi kyawun gani? To Allah ya ga dama ya suranta ka kuma ƙarfaffan mutum. Idan ka zo mutane kaman 10 suka taru suka kama ka gaba ɗaya sai ka kada su. Ya ga dama kuma ya suranta ka mai rauni. Yaro ƙarami ma kana da shekara 20 30, yaro ƙarami sai ya kama ka sai ya yi da kai ƙasa. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Sa'annan babban al'amarin shine yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce summa yursalu ilaihi malakun fayanfakhu fihi ruha ko wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun am sa'id. A ran da aka busa masa rai, Allah zai sa mala'ikan nan ya rubuta abubuwa guda huɗu. Mala'ika zai tambayi Allah, ya Ubangiji, na rubuta shi mai kuɗi ne ko talaka? Daga wannan ranar za a rubuta. Idan Allah ya ce a rubuta mawadashi ne, hamshakin mai kuɗi ne a cikin mutanensa, to shikenan magana ta ƙare. Rufiyatil aqlamu wa jaffatis suhuf. Bakin alƙalami ya bushe. Duk Faɗi tashin da ɗan adam zai yi a duniyan nan sai ya zama mai kuɗi, ƙarya ce. Wallahi ba zai zama mai kuɗin ba. Bai isa ya ƙetare abin da mala'ikan nan ya rubuta ba. Idan ko aka rubuta mai kuɗi ne, to shikenan, ya kwanta ya taba shi a gida, wallahi sai ya zama mai kuɗi. Idan basarake ma haka ne, idan Allah ya rubuta sai ya zama shugaban ƙasa, daga wannan ranar Allah ya ba da izini a rubuta, to sai ya zama shugaban ƙasa. A kama shi a ce a kulle a cikin kurkuku, sai ya fito, sai ya zama shugaban ƙasa. Ko haka bai faru ba? Rubutun Allah kenan. An rubuta sai ya zama shugaban ƙasa sau biyu. Ya yi na ɗaya aka ɗaure shi, ana zarginsa cewa yana neman ya zama na biyu ko? To ya zama na biyu ɗin. Rubutun Allah kenan. Sa'an nan kuma duk sana'ar da ɗan adam zai yi a ban ƙasan nan sai an rubuta a wannan ranar. An gane ko? Wa ajalihi, da adadin kwanakin da zai yi a duniyan nan, a wannan ranar za a rubuta. Duk yadda ake gujewa mutuwa, abin da aka rubuta bai kai ba ne. Idan mutanen duniyan nan gaba ɗaya suka taru za su maka kisan gilla, ajalinka bai ƙare ba, ba za ka mutu ba. Ya suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka? Gaba ɗaya mushrikan Makka suka yi taro, suka yi haɗin baki cewa za su zo su zaɓo ‘yan iskan gari a zo a masa duka ɗaya mutu. Kowace ƙabila tana da haƙƙi a cikin jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma me ya faru? Sanda ya yi hijira ya koma Madina, ya zauna shekaru nawa a Madina? Ba kwanaki ba fa, shekaru ya yi. Bayan sun gama wannan shirin nasu, Allah ya watsar da wannan shirin. To shi yasa idan ka ga mutum yana tsoron wani wanda ba Allah ba, imani ne bai gama zama a cikin zuciyarsa ba. Haba, yaushe kana da imanin cewa kai mala'ika ya riga da ya rubuta sai ka shekara 60 ko sama da haka kafin ka mutu, sai ka zauna kuma kana tsoron kiyashi, kana tsoron dabbobi, kana tsoron mutane, kana tsoron aljani, kana tsoro, kana tsoro. Ina fa'idan wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ƙarfin imani. Abu na ƙarshe, shaqiyyun am sa'id. A wannan ranar ne mala'ika zai tambayi, ya Ubangiji, a wani ɓangare za a rubuta shi, ‘yan aljanna ko ‘yan wuta? Ha, to nan magana take. ‘Yan aljanna ko ɗan wuta, a nan Allah zai ce take yanke rubuta shi a ɓangare kaza. Allah ya sa an rubuta mu a ɓangaren ‘yan aljanna. To daga nan fa magana ta ƙare, wannan mutumin ya zama abin da aka rubuta ɗin nan har zuwa ƙarshen rayuwarsa, har zuwa kuma ranar tashiyar ƙiyama, inda aka rubuta nan zai koma. Shi yasa malamai suka yi gangami suka je wurin wani malami wanda ake kiransa Ibrahim Adham. Suna tambayansa, za su tambaye shi akan waɗansu matsaloli, ya ce wallahi abin da ke gabansa ya sha kansa, ba zai iya zama da su yanzu a tattauna wa'annan matsalolin ba. Suka ce menene abin da ke gaban kakan wanda ya fi ilimi? Yace kun ga a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya shafe bayan gadon Annabi Adam, halittu suka fito, ya ce wa'annan duk ‘yan aljanna ne, ba ruwa na, su je su duk abin da suka ga dama. Ya sake shafa ta biyu, sauran zuriyan Annabi Adam suka fito, Allah ya ce wa'annan kuma duk ‘yan wuta ne, su je su duk abin da suka ga dama, makoman su san jahannama. Ban san wani ɓangare nake ba. Abin da yake tada min hankali kenan. Ya ce abu na biyu, lokacin da aka zo aka suranta ni a cikin cikin mahaifiyata, na yi 40 40, kwana 40 40 har sau uku nan, mala'ika ya zo busar rai ya tambayi Allah wani ɓangare za a rubuta sunana, ban san wani ɓangare aka rubuta sunana ba. Don haka wannan abun yana tada min da hankali. A yayin da mala'ika zai zo ɗaukar raina, kowane mutum idan mala'ika ya zo ɗaukar ransa, kafin a ɗauki ransa sai Allah ya tambayi Allah Maɗaukakin sarki, na zo masa akan suran yadda nake tahowa ‘yan aljanna ko kuma a suran yadda nake tahowa ‘yan wuta. Allah Maɗaukakin sarki shi zai ba da izini a zo wa wannan mamacin a wannan sura. To idan ya zo akan suran yadda yake ɗaukan rayukan ‘yan wuta, da wannan mutumin ɗan wuta ne. Idan ya zo a sunan yadda yake ɗaukar rayukan ‘yan aljanna, to wannan mutumin ɗan aljanna ne. Ya ce nan ma ban san wani ɓangare zan kasance ba, abun yana tada min da hankali. Abu na huɗu, ya ce ran da Allah Maɗaukakin sarki zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, yau ko masu saɓon Allah, Masu ganganci a duniya, kuna keta dokokin Allah, kuna keta haƙoƙin shari'ar addinin musulunci, ku ware kanku a yau, ku tsaya gefe guda. Ban san wani gefe zan tsaya ba. To da haka ya ce waɗannan abubuwa guda huɗu suna tada masa hankali, don haka ya shagaltu da ibada, bautan Allah Maɗaukakin sarki. Wala Allah, Allah subhanahu wata'ala zai sanya shi a ɓangaren ƴan aljanna. Allah ya sanya mu gaba ɗaya. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Shi yake suranta ku fil arhami, a cikin mahaifan iyayenku, kaifa yasha, yadda ya ga dama. Wannan kaɗan kenan daga cikin misalan da muka ba da yadda ya ga dama, amma sauran misalai suna nan da yawa. Saboda idan muka kalli halittunmu ai sun bambanta da juna. To duk Allah Maɗaukakin sarki ce shi ya yi halittunmu a hakan nan, babu wanda zai yi kama da ɗan uwansa, kowa ya bambanta da ɗan uwansa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce wannan kaɗai idan Allah ɗan adam ya kalla ya kamata ya sallamar wa Allah Maɗaukakin sarki cewa la ilaha illa huwal azizul hakim, lalle babu abin bauta sai Allah Maɗaukakin sarki wanda yake al-azizu babu wayi, al-hakim mai hikima. Na'am.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah Maɗaukakin sarki ce huwa allazi anzala alaykal kitab, shine wanda ya saukar da littafi na alqur'ani mai girma akan ka kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Minhu ayatun, daga cikin wannan alqur'ani akwai waɗansu ayoyi muhkamatun, waɗanda suke ayoyi ne waɗanda suke kyautatattun ayoyi, ayoyi ne waɗanda suke na hukunci. Su waɗannan ayoyin muhkamat masu hukunta duniya, hunna ummul kitabi, wa'annan su ne asalin wato wannan littafin. Wa ukharu, sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce minhu kenan, wa minhu ukharu mutashabihat, daga cikin wa'annan ayoyin kuma akwai wa'anda suke mutashabihat, masu kamanni da juna. Fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun, amma wa'anda suke akwai karkata a cikin zukatansu, fayattabi'una, za su rinƙa bibiyar ma tashabaha minhu, abin da yake mai rikitarwa a cikin wa'annan ayoyin, ibtigha alfitnati, suna neman fitina ta da zaune a cikin al'umma, wa ibtigha ta'wilihi, da kuma ƙoƙarin neman haƙiƙanin fassaran wa'annan ayoyin. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, alhalin ko babu wanda ya san haƙiƙanin fassarar wa'annan ayoyin illa Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki, warrasikhuna fil ilmi, da ma wa'anda suka tabbata a cikin ilimi. Ko kuma aka ce ana waƙaf a nan, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san takamaiman fasaran sai Allah kaɗai. To warrasikhuna fil ilmi, amma wa'anda suka tabbata a cikin ilimi, wa'anda ilimin su ya zurfi, su kuwa Idan suka ga wa'annan ayoyi, ya ƙuluna, sai su ce amanna bihi, mun yi imani da wa'annan ayoyin. Kullum min indi rabbina, dukkansu da muhkamat da mutashabihat gaba ɗayansu min indi rabbina, an saukar da su ne daga wurin Ubangijinmu. Wa ma yadhakkaru, babu masu ɗaukan wa'azi, masu wa'aztuwa, illa ulil albab, sai mutane waɗanda suke masu hankali. Wannan ayar kun ga tana da wahalar fahimta. Bari mu sake bitar wannan ayar. Da Allah Maɗaukakin sarki ce huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamat. Allah ya ce ya saukar da Alqur'ani. Minhu, cikin Alqur'ani na akwai ayatun muhkamat. Wa'anda ake kiransu ayatun muhkamat, malamai suka ce su ne ayoyi waɗanda suke ɗaukar ma'ana guda ɗaya, ba sa ɗaukan wata fassara. Kamar idan aka ce qul huwallahu ahad, akwai kuma wata fassara da zaka ba da qul huwallahu ahad in ba ka ce Allah shi guda ɗaya ba? Babu wata fassara. Idan Allah Maɗaukakin sarki ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijis, akwai wata fassara kuma? Fashe kawai ka fassara giya da shasha da kuma gumaka duk wannan najasa ce, ƙazanta ce. Akwai wata fassara? Ina fata an gane. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas yake cewa muhkamat su ne idan ka ɗauko qul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum alaikum har zuwa zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, wa'annan ayoyi suna daga cikin muhkamat. Haka nan idan ka ɗauko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, nan ma har zuwa can ƙarshe, suna daga cikin ayoyin muhkamat. Wato ayoyi wa'anda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su suna bayyana mana ga halal, ga haramun, da umarni da hani. Wa'annan ayoyi ne wa'anda suke muhkamat. Sa'an nan kuma ya zamana babu ayar da aka shafe a ciki. Duk wa'annan ayoyin su ne wa'anda suke ayoyi wa'anda suka shafe wa'ansu, amma su ba a shafe su ba. To wa'annan gaba ɗayan su muhkamat ne, an gane ko? To Allah ya ce ire-iren waɗannan ayoyin su ne ma suka fi yawa a cikin Alkur'ani. Da haka wa ukharu mutashabihat, akwai waɗanda suke masu shubuha. Duk masu shubuha su ne masu ɗaukan ma'anoni sama da ɗaya, biyu ko uku ko sama da haka, sai a kira waɗannan ayoyi mutashabihat. Amma shi yasa Allah ce wa'annan ɗin hunna Ummul kitab, muhkamat ɗin su ne asalin wannan littafin. Abinda hakan ke nufi, idan kana so ka gane ma'anar mutashabihat, sai ka ɗauko su ka dawo da su akan muhkamat. To su muhkamat tun da zama su ne asalin littafin, sai su fassara maka abin da mutashabihat suke nufi. Ina fata an gane. Kamar yanzu da Allah Maɗaukakin sarki ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa alhaq innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah ko wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Wannan mutashabihat ne, ko ba a gaya maka ba? Allah ya ce shi Annabi Isa kalima ce wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jefa ta zuwa ga Maryam, na Maryam. Wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga Allah Maɗaukakin sarki. To wannan shi ya rikitar da ai Nasara suka ce Annabi Isa ɗan Allah, dan Allah ya ce ruhi ne daga gare shi. To wannan mutashabihat ne, ina fata an gane. To idan kana so ka gane ma'anan kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, ai dukkan wani ɗan adam dama ruhi ne na Allah Maɗaukakin sarki, ruhinsa ne ya ba mu, ko ba haka ba? Sai Allah Maɗaukakin sarki ba ya gaya mana ba cewa wa a cikin suratul Maryam Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin cewa wa kullu shay wa kullu insanin. To ayar, a'a, ba wannan ayar ba, da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda la yamlikuna ash-shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada ko laqad ji'tum shay'an idda. Allah ya takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ard, dukkan wanda yake cikin sammai da ƙasai, illa atir rahmani abda, Ba zai zo ranar gobe kiyama ba a gaban Allah fashe a matsayin bawa. Wannan matsalan ta warware ko bata warware ba? Annabi Isa yana cikin waɗanda suke sammai da ƙasai ko ba shi? Da haka in Allah Maɗaukakin Sarki ce babu wani daga cikin waɗanda suke cikin sammai da ƙasai fashe zai zo wa Allah Maɗaukakin Sarki a matsayin bawa, to Annabi Isa kenan yana ciki, dan shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin sammai da ƙasai, to zai zo kuma a matsayin bawa. Menene zai ɗauke maka hankali kuma ka ce a'a, shi ya fi ƙarfin a kira shi bawa, ba za a kira shi bawa, don haka sai a kira shi Allah ko ɗan Allah? To waɗannan suna daga cikin ayoyi waɗanda suke wato mutashabihat. An gane ko? To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun, amma waɗanda suke neman tashin hankali, dama zukatansu karkatattun zukata ne, akwai karkata a tare da su, su fa yattabi'una, za su rinka bibiyan ma tashabaha, waɗanda suke shubhohi. Yau abin da ke faruwa a cikin duniyar musulmai kenan. Alƙur'ani an maida shi fage ne wanda yake na gasa, wa ya fi iya magana a cikin Alƙur'ani, wane ne ya fi iya salo na mantiki, sai a ɗauko kalmomi na Alƙur'ani ana bubbuge junansu. Alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Allah bai saukar da Alƙur'ani don wani ɓangare nasa ya karyata wani ɓangare ba. Allah ya saukar da Alƙur'ani don gaba ɗayansa ya gaskata junansa. Sa'an nan duk ayoyi waɗanda suke mansukhat, an shashafe su, ba sa aiki, to suna daga cikin mutashabihat. Alal misali, yanzu idan ka ɗauko yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun Kabiru wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, wannan ba mutashabihat ba? An gaya maka cewa giya akwai amfani a ciki, sa'an nan kuma akwai zunubi a ciki. Me ka gane kenan? Za a ci gaba da ta'amuli da giya ko za a daina kenan? Babu wani takamaiman bayanin da zaka iya fitarwa. Allah ya ce akwai amfani. Shi yasa da muke maganan cewa giya gaba ɗayanta najasa ne, haramun ne a yi amfani da ita ko ta fuskar magani ko ba magani ba, wani sai ya ɗaga yatsa a cikin masallaci ya ce, to ba Allah ya ce fihi ma ismun Kabiru wa manafi'u linnasi ba? Ba za a yi amfani da wannan dama na faɗin Allah wa manafi'u ɗin nan sai a yi amfani da giya a wurin magunguna na waraka ba? Tunda yanzu zamani ya kawo magunguna da yawa da ake ta'amuli da su ana sa giya a ciki, wani lokacin ma akan sa ƙwaƙwalwan alade wai ake amfani da shi da makamantansu. To a sai bai fahimci cewa wannan aya mansukha ce ba, an shafe ta, ai ba ta aiki. Innamal khamru wal maisir wal ansabu ya zo ya shafe wannan ayar. To tunda bai gane, bai san cewa an shafe ta ba, sai ya zama masa shubuha. To su ne Allah Maɗaukakin Sarki ce wa'annan duk suna daga cikin mutashabihat. Malamai suka ƙara da cewa misali kamar su alif lam mim, su alif lam ra, su kaf ha ya, su nun, su qaf, duk wa'annan mutashabihat ne. Waye isa ya gaya mata kamar fassaran wa'annan harufan? Duk wanda ya ƙoƙarin ya fassara maka su, ya yi shashi faɗi ne kawai, amma haƙiƙanin ilimin su sai Allah. To sa'an nan mutashabihat ɗin har wa yau malamai sai suka kasa su gida biyu. Akwai mutashabihat waɗanda babu wani makhluki wanda ya san ma'anansu sai Allah shi kaɗai. Akwai mutashabihat ɗin da arrasikhuna fil ilmi suke iya gano waɗannan mutashabihat. Wa'en suka ce, to menene hikimar kawo wa'annan mutashabihat? Me yasa Allah bai bai Alqur'anin gaba ɗaya muhkama kawai ba? Aka ce eh, dalilin haka dan a bambanta tsakanin wanda ya tsayin daka, ya ɓata dare da yini, ya ba da lokacinsa wurin neman ilimi, da kuma wanda ya zauna kawai shi yana jin Larabci, ba Larabe kawai sai ya fahimci Alkur'ani. Ai ba za a gane bambancin su ba in dai babu mutashabihat ɗin. Idan kana buƙatar ka zama hamshaƙin, wato babban malami wanda ka fahimci matsaloli, to sai ka ba da lokaci, sai ka ɓata lokacinka, ka wahal da ƙwaƙwalwarka, ka ba da lokaci mai tsawo kana bincike a cikin littattafai ka gano abin da ya kamata ka gane. To wannan sai a kira ka arrasikhu fil ilmi. Shi yasa anan Allah Maɗaukakin Sarki yace wa'anda suke karkatattu a cikin mutane kamar ƙungiyoyin nan su Mu'tazila, su Khawarija da ire-irensu, Fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su rinka bibiyan shubuhohi wa'annan ayoyi wa'anda suke suna ɗaukan fassarori daban-daban, saboda za wa'annan ayoyin kaɗai za su iya fassara musu buƙatunsu, tunda ayoyin suna ɗau ma'anoni daban-daban. Ina fata an gane. To wa'annan ayoyin za su fassara musu irin buƙatunsu. Ibtigha alfitnata, za su ne kawo wa mutane fitina a cikin al'umman duniya. Wabtigha a ta'wili, su ta ƙoƙarin wai suna buƙatar sanin menene haƙiƙanin wato ta'wili. Idan aka ce ta'wili yana ɗaukan ma'ana guda biyu. Ta'wili wani lokaci yana ɗaukan fassara. An gane ko? Fassaran abu, ka fassara wannan kalma sai a ce ta'wil. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce zalika ta'wilu ma lam tastati alayhi sabara. Wannan shine fassaran abin da ka kasa haƙuri akai ko? To amma maganan kuma a san haƙiƙanin abu da Allah Maɗaukakin sarki ce abu kaza ya zai faru, aka ga abun a haƙiƙa, nan ma za a kira ta'wil. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl. Wannan shine fasara haƙiƙanin abin da mafarki na ke ɗauke da shi tuntuni. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wannan mulkin, sun ga mulkinsa ba sun ga fassarar wannan mafarkin ba, sun ga haƙiƙanin wannan mafarkin. To idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari a cikin Alƙur'ani za a yi tashin alƙiyama, Allah Maɗaukakin sarki zai zo ranar tashin alƙiyama, zai zo da mala'iku, su ta ƙoƙarin wai gane menene ya Allah zai zo. To idan Allah zai zo, wani iri yanayi zai zo? Zai sauko ne? Zai hauro ne? Dama yana ɓoye ne zai bayyana shine zai zo? Me ruwanku da wannan? Ibtigha a ta'wili, wai neman haƙiƙanin yadda abun zai faru. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin ga yadda abun zai faru sai Allah kaɗai. Amma su suna ƙoƙarin wai su gaya mana, to idan ka ce Allah zai zo, to ka siffanta Allah kamar ɗan adam kenan, zai taso daga wani gu ya zo. Idan ya taso ko ya bar can inda yake din, ya bar gurin, babu Allah kenan. Ba za a ce Allah zai zo ba. Ba ruwanka da wannan. To wa'annan suna daga cikin ayoyi waɗanda suke mutashabihat. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ko ba haka ba? Allah Ubangijinka zai zo ranar tashin alkiyama saffan saffan, wal malaku da mala'iku saffan saffan ko? Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya amru rabbik, ko ba haka ba? Hal yanzuruna illa ya'tiyahum Allah fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru. Duk waɗannan ayoyi ne mutashabihat. Idan ka ce kana buƙatar sanin haƙiƙanin su, to ka rikitar da kanka kuma za ka ɓata. Yawa irin su ar-rahmanu alal arshistawa, daga nan kuma ka kama hanyar ɓata. Da haka ba ruwanka da ire-iren waɗannan ayoyin. Idan amma ar-rasikhuna fil ilmi, su idan suka ɗauko waɗannan ayoyin sai a maida su a masdarin su, ayoyi waɗanda suke muhkamat. Akwai waɗanda suka ba da bayani wanda babu rikitarwa a ciki. To Allah Maɗaukakin sarki ya kawo waɗannan ayoyin ibtila'i akan mutane saboda waɗanda suke ɓatattu su samu dalili na ɓata. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Sa'annan ko a bambanta tsakanin wane ne malami na gaske, wane ne kuma ɗan hayaniya. Kusa akwai waɗanda suke ‘yan hayaniya, iya magana surutu. In ka tuntuɓe shi, hadisi ɗaya ba zai kawo maka shi da isnadinsa da kuma lafuzan yadda yake ba. Ya karanta maka izo ɗaya ba zai iya ba, amma kuma sai surutu, ya ta ƙaryata manyan malamai. Allah ya tsare mu. To shine Allah yake gaya mana shi ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ire-iren waɗannan ayoyi mutashabihat waɗanda Allah shi kaɗai ya barwa kansa sanin su, babu wanda ya san takamaiman fassarar su sai Allah. Allah ya ce za a yi tashin alƙiyama. Wa ya isa ya gaya maka ga ranar za a yi tashin alƙiyama? Amma masu iya magana da masu shishshigi ƙoƙari suke wai komai sai sun sani, ko ba haka ba? Za a je a binciko duniyar wata, za a je a nemo kaza, za a yi kaza, har a zo ana gaya mana waɗansu abubuwa. Ai duniya ma kewayawa take, an gane ko? Rana tana tsaye guguda. Me ruwanka da wannan? Farilla ce daga cikin farillun sallah, ko sunna ne ko mustahabbi? An ce maka idan ka mutu za a tambaye ka rana a tsaye take ko kuma tana tafiya? Duniya ce take juyawa. Baka gama sanin farillan sallanka ba, Baka san farillan azumi ba, ka je kana bincike wai rana, ai rana ita ce ke tsaye, duniya ne ke jujjuya. Mai ruwanka da wannan mutashabihat? Idan ka ce wannan kai ga abin da ka fahimta, to Allah madaukakin sarki ce fantalaqa wa yas'alunaka an dhil qarnaini qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, ko fa'atwa sababa hatta idza balagha maghrib ash-shamsi wajadaha taghrubu fi aynin hami'a hatta idza balagha matli ash-shamsi wajadaha tatlu ala qaumin. Ka kai Zulqarnaini ne duk kewayewanka duniya? Shi ya zagaye duniya gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, ya je inda rana ke faɗuwa, ya je inda rana ke bullowa. To don haka bai gaya mana cewa rana tana tsaye ko tana tafiya ko duniya tana jujjuya. Don haka ka hutar da kanka, ka zo ka nemi abin da ya wajaba a kanka. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Allah ya ce wannan in ba wanda ya san wannan fassarar sai Allah madaukakin sarki. To shi yasa wa'ansu malamai suka ce nan waqaf ne tam, sai ka tsaya nan, sai ka tashi. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Wa'anda suke malamai, wa'anda suka yi zurfi a cikin ilimi, su ne arrasikhuna fil ilmi. So ga abin da suke cewa idan suka kalli mutashabihat ɗin nan, suka kalle su, suka kalle su, ce kai, amanna bihi, mun yi imani da su. Dama abin da ya jaba kenan. Sun mai da al'amarin ilimin su zuwa ga Allah madaukakin sarki, su ce kullum min indi rabbina, mun yi imani Allah ne ya saukar da su, kuma shi ya san ma'anan su da fassarar su, mu ba mu sani ba. Shikenan sun huta. An gane ko? Wa'ansu malamai suka ce a'a, ba za ka tsaya nan ba. Idan ka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war illa Allah warasikhuna fil ilm, sai ka tsaya nan. Wato Allah cewa yake babu wanda ya san fassarar wa'annan mutashabihat sai shi Allah, da kuma wa'anda suka yi zurfi a cikin ilimi su ma suna iya sanin wannan fassarar. Wannan sai ya keɓance yawa wawul ata, amma zai keɓance abin da yake iri su tashin alƙiyama. An gane ko? Da ire-iren su Allah Maɗaukakin sarki shi ya kaɗai ya barwa kansa sani. Amma mutashabihat ɗin, tun da dama mun ce kashi biyu ne. Kashi na farko shine Allah Maɗaukakin sarki ya game su a cikin wannan ɓangare. Malamai suka ce ai ba zai yiwu ba Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa'annan malamai ne sun zurfafa a cikin ilimi, Allah ya yabe, sa'an nan kuma a ce sun kasa fahimta ire-iren wa'annan mutashabihat ɗin. Ba zai yiwu ba, tunda muhkamat su da ma wanda ya zauna ya karatu sosai da wanda ya karatu ɗan kaɗan zai iya gane muhkamat, ko ba haka ba? To inda ake gane bambancin manyan malamai su ne ina suke mai da mutashabihat. Shi yasa yau zaka ga yan hayaniyanmu a duniyar yau waɗanda ba su da ilimi za su tsauna suna ƙaryata su Imam Malik, suna cewa wai sun yi kurakurai a cikin rubuce-rubucensu da fatawoyinsu. Waɗansu suna kawo kurakurai na irin su Imamul Bukhari, su Imam Ahmad bin Hanbali, su Imam Shafi'i, manya-manyan malamai masu tsoron Allah waɗanda suka ma addinin musulunci hidima. A yau duk wani malamin da zai ce zai rubuta wani littafi, wallahi sai dai ya ɗauko cikin abin da aka rubuta. To menene ma za a rubuta yanzu? Me za ka rubuta wanda malamai ba su riga da suka daddale a kai ba? Wani ilimi kake da shi? Imam Malik an kista cewa ya haddace bayan haddan Alkur'ani da sauran ilmoma, hadisai tsakanin sahihi da za'ifi, ya haddace hadisi ɗaiɗaiɗai har hadisi 300,000. 300,000. Imam Abu Hanifa shine farkon su, ya haddace hadisi 70,000. Ina malamin da zai kawo ma hadisi 70,000 yau aka? Imam Shafi'i ya haddace hadisi ɗaiɗaiɗai har 700,000 da ɗoriya. Imam Ahmad bin Hanbal alfu alfu hadis, alfu alfu hadis, hadisi miliyan har da wani abu ya haddace. Sa'an nan ka zo kana ja da wa'annan malaman, kai baka zama cikin wa'annan ba, allazina fi qulubihim zaygun ba, ka zama cikin su. Da haka idan muna son zaman lafiyar mu, addinin mu ya inganta, dole mu tafi akan karantarwar malaman mu magabata. Kada mu koma akan rudun waɗanda suke masu iya masu soroto, masu baki.
Kawai sai cika mutane da hayaniya suke a duniya, babu wani ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Allah ya ce warasikhuna fil ilmi, Allah ya haɗe ya ce shi ne ya san fassaran wa'annan mutashabihat da kuma wa'anda suka yi zurfi a cikin ilimin addinin musulunci. Bayan sun karanta su sun fassara, sai su ce yaquluna amanna bihi, su ce kuma mun yi imani. Kullum min indi rabbina, da mutashabihat da wa'anda suke muhkamat gaba ɗaya daga wurin Ubangijinmu. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu waɗanda suke iya fahimtar wannan haka su wa'aztu, su ɗau darasi, su natsu, su fahimta, sai waɗanda suke masu hankali. Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta mu da hankali. Za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.